Assalamu alaikum warahmatullah. Ƙasarmu Nijar, kafin mu yi magana haɗarin da ƙasarmu take ciki, kuma su wane ne suke yaƙan mu, kuma a sababin menene yasa ake mana wannan yaƙin, sai mu tambayi kanmu tambaya guda. A cikin tarihin ƙasarmu Nijar gaba ɗaya, kuma musamman ma ƙasashenmu mu ma na AES, na Mali, Burkina kin da mu Nijar kin. Kun gani a tarihi in kun karanta ko kun taɓa jin labari yanda aka tunkari ƙasarmu da ta'addanci? Kun taɓa ganin kaman yanda aka sa ƙasarmu gaba kamar yadda aka samu a yau a cikin tarihin da yake wucewa? Su wane ne suke yaƙan mu? Menene yasa ta'addancin nan an yi multipliyan shi fiye da lokacin baya a yanzun nan? Menene yasa mutane suke so su yaƙi ƙasarmu, ƙasarmu ta faɗi? Kuma su wane ne ma suke yaƙe ƙasar nan tamu? Mu dukanmu mun san amsan shine a'a. To cikin haɗari na farko da ƙasarmu da take shine kullum muke maimaita muku 'yan uwa na cewa mu diba ƙasar Syria, mu diba ƙasar Libya, mu diba ƙasashe irin su Yemen, mu diba ƙasa kamar Somalia wanda fiye da shekara 30 har yanzu sun kasa zaman lafiya. Mu diba Sudan. Wayannan ƙasashe ne wanda suka yi wani lokaci suna zaman lafiya, suna da arzikinsu, amma aka sa su gaba ake so sai sun faɗi. Sai mu dawo ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na AES. Sababin da ya sa kuma Niger da ƙasashen AES kaman samun 'yancin kai, kamar arziki. A sababi ne na cewa kam a yanzun nan ƙasashenmu mun tashi mun ce arzikinmu muke so ya zamanto namu ne na kanmu, da Faransan ko daga Turawan. Muka ce ban mu buƙatan yanzu Turawa ko kamfanoni wanda za su zamna a ƙasarmu ba tare da suna amfanan mu ba. Muka ce ba mu yarda da 'yancin kai da ya huce wanda a takarda ne, ba 'yancin kai ba ne na kirki. Muka ce ba mu yarda da wani kamfani ko kuma wata kwantara da ake sinyanta wanda bata amfana ƙasashenmu. Muka ce ba mu yarda ba da ma'adaninmu a riƙa kwasar shi yana gyara wasu ƙasashe, ba mu bai gyara ƙasashenmu. Muka ce muna so mu gyara ƙasarmu. Muka kalli ƙasashen Turawa yanda suke cin gaba da yawansu da arzikinmu wanda ya ba su energy, amma sai ku diba ƙasashenmu. Ka kalli Burkina, ka kalli Mali, ka kalli ƙasashen kaman ƙauyuka, ka kalli capital kinmu Niamey, ina ma kuma ga sauran garuruwa, wuri ne kaman ƙauyuka a bushe, babu wani ci gaba, ba hanya, ba karatu, ba likita, babu wani gini wanda zai burge ka. Muka ce to mu ma yanzu lokaci ne da yayi muna so mu gyara ƙasashenmu da arzikinmu kuma mu da kanmu. To shi kuma 'yancin kai ba zai taɓa yiwuwa ba cikin sanyi. Ƙasashen nan da suka ci gaba a yau, ko ita kanta Faransan, ko China, ko Rasha, ko Amurka. Kuma ku ɗauki babban misali yau ƙasar Iran. Wa'innan ƙasashe ne wanda suka tashi da ƙarfin yaƙi da ƙarfin bindiga suka ƙwato ma kansu 'yancin kai, gashi nan har yau Iran tana yi. Duk ƙasan da aka bata 'yancin kai cikin sauƙi, cikin sinye a takarda, a ce kawai an baku 'yancin kai, mu tabbatar da cewa wannan ƙarya ne, kuma tabbacin gaskiya shine gashi nan ƙasashenmu duka 1960 da aka bamu 'yancin kai ƙarya ne, ba 'yancin kai ba ne na kirki. Shugabanni ake zaɓa mana, ko mun je mun yi zaɓe zaɓa mana ake wasu shugabanni daban su zo. Ku diba ƙasashen Larabawa Gulf, yau Iran sai wadda ta ga dama Iran take bugawa, ko kuma sai wanda ta ga dama Iran take yi marahama. Wa'innan ƙasashen su Dubai, su Kuwait, su Qatar, su Oman, mun yi tsammanin ƙasa ne wanda suna da zaman lafiya, kuma cewa suna da 'yancin kai, suna da ci gaba, suna da kariyan Turawa. Amma mun gani duk da cewa manyan-manyan wuraren zaman sojawan Amurka a cikin wayannan ƙasashen, Amurka ta kasa kare su daga bama-baman Iran a sababin na cewa ba su da 'yancin kai na kansu, dogaro suka yi. To su wane ne suke yaƙan mu a wannan tafiya? Masu yaƙan mu, banda ita Faransa da Turawan da muka amshe musu arziki, wanda suka yi haɗarin su ne 'yan cikinmu, 'yan uwanmu, wanda 'yan Nijar ne ko 'yan Burkina ko 'yan Mali ne ko wasu 'yan Afirka wanda sun san gidanmu ciki da waje, sun amfana da ƙasan. Amma yanzu da amfanin da suka samu da cewa ba su ne suke mulki ba, sai suka sha takobin na cewa sai sun ga ƙasar nan ta faɗi. Abun mamaki ne a ce wanda suka amfana da ƙasan yau su ne suke yaƙarta, su ne suka haɗa baki da Turawan da ba su son mu, Turawan da mu taɓa haɗa komi da su ba, ko na jini, ko na al'adu, ko na addini, ko ma na amfana. Amma kuma wasu 'yan cikinmu lalatattu, gurɓatattu, dan son rai, dan son zuciya, dan ƙiyayya da ƙasa, wanda su ƙasar ma ta ƙone ba ta dame su ba, sai suka je suka haɗa baki da Turawa suke yaƙan mu. Kuma wannan abu ne mai matuƙar haɗari.
Tunda.